سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير.
ولو أن ما في الأرض من شجرة أقلام والبحر يمده من بعده سبعة والبحر يمده من بعده سبعة أبحر ما نفدت كلمات الله إن الله عزيز حكيم.
Wato da Allah maɗaukaki ya ce shi mawadaci ne kuma Allah alhamidu abin yabo ne, wato akwai masu yabon shi. Shine sai ya baka misalin da zaka gane girman Allah, da zaka gane wadatuwar Allah, da zaka gane cancantar yabo ga Allah. Ya ce walau anna ma fil ardi min shajaratin aqlamin, da dai itatuwa da suke kan ƙasa, bishiyoyi, da dai Allah zai mai da su su zama alƙaluma. Shine walau anna ma fil ardi min shajaratin aqlam, da dai a ce duk itatuwan da suke doron ƙasa za a mai da su alƙaluma. Wal baharu yamudduhu, teku yana zama tawadar wannan alƙalami. Min ba'dihi sab'atu abhurin, sannan bayan tekun da ka sani a sake kawo ninkin tekuna guda bakwai. Bayan tekun da ka sani a ninka yawan tekun ya kai bakwai, a mai da shi ya zama tawada, a ɗauki alƙaluman nan a yi ta rubutawa. Ma nafidat kalimatullah, kalmar Allah ba za ta ƙare ba. Me yake nufi da kalmar Allah ba za ta ƙare ba? Kun fayakun. Allah yake cewa kasance ya kasance. Kalmar kun kasance, adadin waɗanda Allah ya faɗa aka samu halittu adadinsu kenan ko? To waɗannan alƙaluma Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ba za su iya rubuta adadin halittun Allah ba, gwargwadon wannan tawadar wanda an ninka yawan tawadan, an ce girmansa kamar teku, an ninka tekun ya kai bakwai. Allah ya ce ma nafidat kalimatullah, kalmomin Allah nan ba za su ƙare ba. Inna Allah azizun, don haka Allah mabuwayi ne, hakimun, Allah mai hikima ne. Wato wannan shi yake gwada maka girman mulkin Allah da kuma wadatuwar Allah da cancantar yabo ga Allah. Idan aka ce yawan halittun Allah, alƙalami ba zai iya rubuta shi ba. So kaga kai dan baka gode mar ba, wato ba a ma lissafin ka a cikin abin nan, kai wa kanka. Waɗanda ke yabon Allah, waɗanda ke godiya ga Allah suna nan da yawa. Akwai sharhin da Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya yi ma wannan aya, wannan sharhi wato yana da kama hankali a littafinsa Al-Manarul Munif, wanda yayi akan tace wasu hadisai na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da ya zo a shafi na 34, ya yi magana har zuwa shafi na 38. Wato ya ɗauko ayan nan sai ya ɗauko wani zikiri, zikirin da manzon Allah ya karantar: subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Wannan zikiri wanda annabi ya karanta da matarsa yana cewa duk abin da kika faɗa tsawon yau, da za a auna shi da wannan kalmar da na faɗa guda huɗu, nauyin abin da na faɗa zai rinjaye naki. To shine sai ya ɗauko ayan nan sai ya haɗa da wannan hadisi, kuma wannan sai ya dace da bayanin manzon Allah. Yana cewa hada ya ummul aqsamu salasa. Domin haka duk duniya babu zikirin da ya fi wannan, babu wani zikiri da ke gaba da shi, saboda wannan kalmar da manzon Allah ya faɗa.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da dai za a auna nauyin ladar abin da kika faɗa tun da safe har zuwa yanzu, yana gaya wa matarsa, da ni kuma kalmomin nan guda huɗu da na faɗa, mazan Allah ya ce nauyin kalmomin nan guda huɗu ya rinjaye naki. So kaga kenan babu zikirin da ya kai shi. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi, subhanallahi wa bihamdihi rida nafsihi, subhanallahi wa bihamdihi zinata arshihi, subhanallahi wa bihamdihi midada kalimatihi. In ka lura da wannan zikiri, wato annabi yana cewa tsarki ya tabbata ga Allah, yabo yana ga Allah, ina tsarkake Allah, ina yabon Allah gwargwadon yawan halittun Allah. To waye san yawan halittun Allah in ba Allah ba? Ashe kaga kenan babu zikirin da ya fi shi. Ina tsarkake Allah da yabo gare shi gwargwadon yardan Allah, yardan zatin Allah. Babu wanda ya san yawan yardan zatin Allah in ba Allah ba. Sai ka ce ina tsarkake Allah, ina yabo ga Allah gwargwadon nauyin al'arshi. Wane mutum? Ai duk halittun Allah babu halittar da ta kai al'arshi girma. To da ka tashi zikiri sai ka ce to ni ina zikirin Allah, ina yabon Allah, ina godiya ga Allah da tsarkake shi gwargwadon nauyin al'arshi. To sai kuma ka ce subhanallahi wa bihamdihi midada kalimatihi, ina tsarkake Allah, ina yabo gare shi gwargwadon tawadar da za ta kai a rubuta kalmominsa. Ai shi Allah ya ce ba za ma a samu tawadar ba ko? To amma kai sai ka ce ina yin zikiri, in ma za a samu tawadar da za ta iya rubuta adadin kalmomin Allah, to zikiri na ina yin sa adadin wannan. Shi yasa aka ce babu zikirin da yafi wannan, babu shi. Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce wa ma'ana haza annahu law furida al-bahru midadan, abin da Allah yake faɗa mana a wannan sura, da dai za a kaddara cewa teku ta zamanto tawada. Wannan ya zo a suratul Kahfi, a farkon suratul Kahfi, qul law kana, ƙarshen suratul Kahfi, qul law kana al-bahru midadan li kalimati rabbi, kace da dai teku zai kasance tawada ne na rubuta kalmomin Allah. Allah da kansa ya ce lanafidal bahar, da tekun ya ƙare, kaga tawada za ta ƙare kenan. Qabla an tanfada kalimatu rabbi, kafin kalmomin Allah, kafin kalmomin mahalicci na Allah su ƙare. Walau ji'ina bi mislihi madada, kuma sai Allah ya ce da za a sake kawo tawadar da ta kai wancan yawa, a sake kawowa, a sake kawowa. Allah ya ce akai akai kalmomin Allah ba za su ƙare ba. Saboda haka duk inda ka tafi akwai halittar Allah, a ƙasa ne, a sama ne, akwai halittar Allah. Kuma wannan halitta Allah ya san da ita, kar ka ɗauka an aje ta an manta. Babu halittar da Allah ya manta da ita. Halittun Allah suna da yawa. Shine abin da ya faɗa mana a wannan aya, walau anna ma fil ardi min shajaratin aqlamun. Kaga ita wannan aya ana misali ne da alƙalami, amma a suratul Kahfi fa ana misali ne da tawada. Shi yasa ya ce qul law kana al-bahru, amma a nan fa walau anna ma fil ardi min shajaratin aqlam. Saboda haka ita wannan aya ta suratul Luqman tana misalin alƙalami, wancan aya ta suratul Kahfi fa tana misalin tawada. A wancan aya ta suratul Kahfi Allah ya ce da dai za a kawo a mai da teku ya zama tawada, to tawada za ta ƙare, kalmomin Allah ba su ƙare ba. Kuma ko da za a ninka, a yi ta kawowa, a yi ta kawowa. A nan suratul Luqman sai ce wal bahru yamudduhu min ba'dihi sab'atu abhurin. Kaga nan sai aka faɗi adadin tekun a ninka sau bakwai. Amma a suratul Kahfi ba a faɗi adadinsa ba. Walau ji'ina bi mislihi madada, madada akai akai. Shine Ibn Qayyim Jawziya ya ce to da za a yi haka wa jami'u ashjaril ardi aqlaman, duk bishiyar duniya a mai da ita alƙalami. Wa huwa ma qama minha ala saqin minan nabati, duk wani tsiro da yake duniyan nan a mai da shi alƙalami. Wal ashjaril musmira wa ghairil musmira, itatuwa da suke da ‘ya'ya da mara ‘ya'ya, tastamiddu bi zalikal midad, Lanafi dat albiharu wal aqlam, ya ce da waɗannan tekuna da kuma alƙaluman gaba ɗaya sun ƙare. Wa kalimatu rabbi la tafna wala tanfadu, kalmomin Allah ba su ƙarewa, wanda ya nuna cewar shi Allah subhanahu wa ta'ala kamar yanda zatinsa ba shi da iyaka a tunanin ɗan adam, to haka nan kalmar Allah Tabaraka wa ta'ala ba ta ƙarewa. Shine Ibn al-Qayyim Jawziya sai ya ce wal maqsudu anna fi hadha tasbih, wannan zikiri min sifatil kamali wa nu'util jalali, wannan zikiri yana daga siffar Allah ta kamala, sannan yana daga wato hanyar yabon Allah mafi girma. Idan kana neman zikiri da ya kamata mutum ya riƙe mafi daraja, to babu shakka wannan zikiri ne. Shine sai Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce ma yujibu an yakuna afdala min ghairihi. Saboda haka duk wani zikiri da aka ce maka a musulunci an karantar da shi, wannan zikiri a bayan wannan zikirin yake. Saboda me? Shine zikirin da manzon Allah ya kara shi da ayoyin Alkur'ani waɗanda suke nuna girman zatin Allah. Babu zikirin da ya dace da wannan siffa in banda wannan zikiri: subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi, subhanallahi wa bihamdihi rida nafsihi, subhanallahi wa bihamdihi zinata arshihi, subhanallahi wa bihamdihi midada kalimatihi. Allah ka sa mu iya riko da sunnar manzonka.
سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير.